Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya nuna masa wasu nau'ukan azaba. Arallahu rasulahu anwa'an mimma yu'adhibu bihi ba'd al-usat. Allah ya nuna wa Annabi Muhammad wasu nau'ukan azaba da ake wa masu laifi tun daga nan duniya. Samura bin Jundub yana cikin sahabbai da suka ruwaito hadisi mai tsawo wanda al-Imam Bukhari ya kawo hadisi na 386 da al-Imam Muslim hadisi na 3000. A kitabu salat ya kawo hadisin mai tsawo. Hadisin Samura bin Jundub yake cewa kana Nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam idza salla salatan aqbala alaina bi wajhihi. Idan manzon Allah ya mana sallah sai ya juyo ya fuskance mu ya mana tambaya. Bayan an gama sallah annabi yana juyawa ya kalli sahabbansa sai ya ce man ra'a minkum laylata ru'ya, waye daga cikin ku yayi wani mafarki a wannan dare? Fa in ra'a ahadun qassaha, in wani yayi wani mafarki zai gaya wa annabi sallallahu alaihi wa sallam ga mafarkin da yayi. Fa yaqulu ma sha Allah, shi ko annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam zai fassara masa gwargwadon yadda Allah Maɗaukaki ya nufa. Ana nan wata rana ji Samura bin Jundub fa sa'alana yawman fa qala hal ra'a ahadun minkum ru'ya, shin yau akwai wani wanda ya mafarki daga cikin ku? Kulna la, muka ce babu. Qala sai annabi ce lakinni ra'aytu laylata rajulayn, ni kam a daren nan na yau na yi mafarki wasu mutane biyu sun zo gare ni. Waɗannan mutane biyu sun zo sun same ni. Sai kada mu manta bacci na annabawa ba kamar namu ba ne. Ya Aisha inna ainayya tanamani wa la yanamu qalbi. Annabi yake mu matarsa Aisha idanuna suna bacci amma fa zuciyata ba ta bacci. Wata riwayar manzon Allah ya ce inna ma'sharal anbiya tanamu a'yununa wa la tanamu qulubuna. Mu annabawa idanunmu suna bacci amma zukatunmu ba su bacci. Saboda haka idan annabi ya ce yayi mafarki, wannan mafarkin nashi ma wahayi ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wasu mutane biyu sun zo, fa akhadha bi yadi, suka kama hannuna, fa akhrajani ila al-ard al-muqaddasa, suka kai ni kasan nan mai tsarki. An tafi da annabi sallallahu alaihi wasallam an nuna masa yadda ake ma wasu mutane azaba a kwanciyar kabari. Annabi ya ce fa idza rajulun jalisun, sai gashi an nuna min wani mutum yana zaune, wa rajulun qa'imun bi yadihi qalubun, sannan ga wani mutum a tsaye akan wannan na zaune. Wancan da ke tsayen yana riƙe da lauje min hadidin, lauje na ƙarfe, hadidun ma'wajjatu ra'as, ƙarfe wanda aka lankwasa kansa ake yankan ciyawa da shi, shi ake ce mu lauje ko yanda ya zo cikin an-nihayat fi garib al-hadith wa athar, mujallad na shafi na 165. Annabi ya ce yayi mafarki wasu mutane guda biyu, ɗaya yana zaune, ɗaya yana tsaye akan na zaunan yana riƙe da lauje. Yudkhiluhu fi shirki, sai ya shigar da laujen cikin bakin wannan na zaunan, hatta ya buga kafahu, sai ya isa ƙeyar mutumin, sannan sai ya farka bakin nashi. Thumma yaf'alu bi shirkihi al-akhar, sannan ya ciro laujen ya sa ta ɗaya ɓangaren bakin, misla zalika, haka nan zai yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ina kallo ana haka, hankali na sai ya tashi. Kace subhanallah, me ke faruwa?
Wannan kuma me yayi ake masa irin wannan azaba? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma da zaran wannan mutumin ya gama, yalta'imu shidduhu haza, kafin a gama farke wancan gefen, wannan gefen ya haɗe har ya warke. Saboda haka fa ya kudu sai ya sake dawowa wannan gefen da ya warke, fa yasna'u mislahu, ya sake farkawa. Kafin ya gama wancan ya warke, ya koma wancan gefen yi, haka ake ta yi. Qultu ma haza, nace subhanallahi, menene wannan? Kala, suka ce ni in fali ke dai mutum kar ka yi tambaya. Fan talaqna, annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce sai muka tafi, muna cikin tafiya, hatta ataina ala rajulin muftaji, sai gashi mun iso mun tarar da wani mutum, shi kuma yana kwance ala kafafu, yayi rigingine. Su ma mutanen guda biyu ne, wannan ya kwanta rigingine, wa rajulun qa'imun ala ra'sihi, ga wancan kuma ya tsaya daidai kansa, bi sakaratin, yana ɗauke da wani babban dutse. Jumi'a indahu hijaratun kasira, gefensa tarif guda ne na duwatsu manya-manya. Ya ɗauki guda ɗaya ya ɗaga sama, fa yashdahu fi ra'sihi, sai ya kwankwasa kan wannan da yake kwance. Fa idza darabahu, idan ya doke shi da wannan dutsen, tadahdaha, sai dutsen ya mirgina. Fantalaka ilayhi, ya tafi ɗauko wannan dutsen, li ya'khudhahu, fala yarji'u ila hadha hatta yaltaqim ra'sahu, kafin ya dawo kan wannan mutumin ya warke. Wa ada ra'suhu kama huwa, kan ya koma yanda yake. Fa ada ilayhi fa daraba, sai ya sake ɗaukan wannan dutsen ya sake buga ma kansa. Kuntu, nace ma haza, wannan me kenan? Subhanallah. Kala, waɗannan mutane suka ce in talik, mu tafi dai. Fantalakna, sai muka isa ila saqabin, wani rami, misli tannuri, yana kamar murhu na wuta, amma siffan murhun yana kamar bututu. A alahu bayyukun, saman sa a mace, wa asfaluhu wasi'un, kasansa da faɗi. Yatawaqqadu tahtahu nar, an kunna wuta ƙarƙashin sa. Sannan a cikin wannan rami fihi rijalun wa nisa, maza ne da mata, ga sunan tsirara. Fa idza Taraba irtufi hatta kadu an yakhruju. Wuta ne a ciki, idan wutan nan ya haɗu sai a ɗaga wannan abin har sai sun yi kusan fita, sannan sai a mai da shi kuma kansu. Fa idza khamadat raja'u fiha wa fiha rijalun wa nisa'un qurat. Manzon Allah yake ga maza da mata nan tsirara. Ya'tihim zahabun minan nar, harshen wuta yana babbakan su. Fa idza atahum zalika dhahab baudu, annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce idan wannan harshen wutan ya same su sai su kama kururuwa. Fa qultu, nan ma nace subhanallahi, man hadha, wannan wane ne? A su waye waɗannan mutane ake musu irin wannan azaba? Qala, suka ce in talik, mu dai. Fan talaqna, sai muka tafi, hatta ataina ala naharin min dami, gashi mun iso wani kogin jini, rafi ne amma da jini. Shi rajulun qa'imun, wani mutum yana tsaye a cikin kogi. Ala wasatin nahari rajulun bayna yadayhi hijaratu, a tsakiyar rafin akwai wani mutum, nan gefe wa ala shaqqin nahari rajulun, a gefen rafin akwai wani mutum, a tsakiyar rafin akwai wani mutum, wanda ke gefen rafin akwai duwatsu a gefensa. Fa idza aqbala ar-rajulu alladhi fi nahari, shi wancan da ke cikin kogin jini yana ƙoƙarin ya fito. Fa idza arada an yakhruja rama ar-rajulu bi hajarin fi fihi faraddahu haythu kana. Wannan da ke gefen kogi sai ya ɗauki dutsen nan ya jefi wancan da ke ƙoƙarin fitowa, mai da shi cikin wannan kogin.
Faja'ala kullama ja'a liyakhruja rama fi fihi bi hajar sayarji'u kama kana. Duk sa'ilin da ya ƙoƙarin zai fita, sai ya jefe shi da wannan dutsen, sai ya mai da shi cikin kogi. Nan ma dai Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake: ma haza, menene wannan? Subhanallah. Qala, suka ce: in talik, mu je. Fantalaqna, sai muka tafi, hatta intahaina ila rawdatin khadra, muka iso wata fadama koriya, fiha shajaratun azima, ga wata bishiya mai girma a cikin wannan fadama. Fiha min kulli launin launin, in ka daga ido ka kalli wannan bishiyar, duk wani launi da kake gani akwai shi. Wa fi asliha shaykhun wa sibyan, a gindin wannan bishiya akwai wani dattijo, wani mutum tsawilun dogo, wani tsoho ne mai tsawo. La akadu ara ra'sa tulan fi sama. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce ban iya ganin kansa saboda tsawon shi. Wa idza rajulun qaribun min ash-shajara, sannan kuma can gefensa ga wani mutum yana kusa da wannan bishiyar, baina yadayhi narun yukiduha, a gabansa akwai wuta da yake ta ƙoƙarin hurawa. Shi wannan mutumin da ke hura wutan karihul manza, ba shi da kyan gani. Yanda na kalle shi ɗin nan ban ji daɗin ganin sa ba. Ka akrahi ma an tara rajulan mir'atan, a tsawon rayuwarka idan akwai wani mummunan mutum da ka taɓa gani, to kai misalinsa da wannan mutumin da na gani yana hura wuta, yana da munin siffa. Fa fa'ida bi fi shajara, sai suka haura da ni kan wannan bishiya. Wa adkhalani daran lam ara qattu ahsana minha, aka shigar da ni wani gidan da ban taɓa ganin gida mai kyau ba. A lokacin da muka shiga wannan gida, to sai na musu tambaya, na ce musu: tsawon mani al-laila, kun yi yawo da ni a wannan dare, gashi kun kai ni wannan guri, kun kai ni wannan guri, har kun iso da ni wannan gari. Wata riwaya aka ce madinatun mabniyatun bi labni zahabin wa labni fidda, wani birni ne da aka gina da tubalin zinari da na azurfa. Ginin garin gaba ɗayansa an yi shi ne da zinari da azurfa. Lokacin da muka iso wannan gari, mun iso kofan garin, fastaftahna, muka nemi a buɗe mana, fa futiha lana, aka buɗe mana, fa dakhalnaha, mun shiga wannan gari, fa talaqainaha a fiha rijal, muka ga wasu mutane a cikin wannan gari, rabin halittar su ka ahsani ma anta ra'id, wato suna kan kira mafi kyau, ba za ka taɓa ganin mutum mai kyau kamar su ba. Amma rabin halittarsu kuma ka aka bashi ma an tara, ba za ka taɓa ganin mutumin da ya kai rabin jikinsu ɗin da muni ba. Nan ma na so in tambaya, suka ce mu je. To muka tafi, fa iza naharun mu'taribun yajri ka anna ma'ahu al-mahbu min al-bayan. فذهبوا فوقعوا فيه ثم رجعوا إلينا قد ذهب ذلك السوء منكم. Muna kallon waɗannan mutane da suke da rashi kyakkyawan jikin, rabin su yana da kyau, rabin su yana da muni. Sai ga wani rafi a gaba, aka ce ku je ku faɗa wannan rafin. Suna shiga rafin, sai ga sun fito da kyawun halitta, faru fi ahsani sura. Allah ya kawar musu da wannan muni. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce wa mala'ikun nan, domin mala'iku ne waɗanda suka zo masa cikin mafarki: kun yi tafiya da ni a wannan dare, fa akhbirani amma ra'aytu, ku bani labarin abubuwan nan da na gani. Qala na'am, suka ce ƙwarai kuwa, amma inna la nukhbiruka, za mu baka labari kai. To amma alladhi ra'ayta, Mutum na farko da ka gani an saka lauje a bakinsa ana farkawa, fa kazzabu, mutum ne wanda ya ɗauki siffa na ƙarya. Duk mutumin da zai ringa faɗin magana na ƙarya, yuhaddithu bil kadhiba fa tuhmalu anhu hatta tablugha al afaq. Mutum ya faɗi ƙarya, a ɗauki wannan ƙarya a kai ta sansanin duniya, wannan mutumin azabarsa kenan a kwanciyarsa na kabari kafin a yi tashin kiyama. Waye makaryaci da ake masa irin wannan azaba? Shi ne malami, malamin da ya yi ƙarya ga al'umma, domin shi ne wanda in ya faɗi magana za a ɗauke ta a kai ta wannan gari, a kai ta wancan gari, alhali maganar da ya faɗa kuma ƙarya ce. Da mutumin da ke rubuta tatsuniya, ya rubuta littafin ƙarya, a ɗauki wannan littafi a kai shi sassan duniya ana sayarwa. Duk mutumin da zai shirya ƙarya, wannan ƙaryar ta yaɗu a duniya, to azabar ta kenan a kwanciyar kabari kafin ranar tashin kiyama. Allah ya mana kariya. Wa yusma'u bihi ma ra'aytu ila yawm al-qiyamah. Suka ce to abin da za a yi kai maka kenan na azaba har zuwa tashin kiyama. Wallazi ra'aytahu yusbihu ra'suhu, shi wancan mutumin da ka gani sai yana kwance sai yana tsaye, ga tilin duwatsu a gefen, sai ya ɗauki dutse yana kwankwasa kan wannan da yake kan. Yuf'alu bihi ila yawm al-qiyamah. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce mala'ikun nan suka ce azabar da ake masa kenan har zuwa ranar tashin kiyama. Wallazi ra'aytahu fi safar, wanda ka gani a cikin wani rami, mutane aka tara maza da mata tsirara, waɗannan fahimu zunatu su ne mazinata. Azabar da ake wa mazinata kenan a ranar tashin kiyama da Allah ke tambaya: afa man kana mu'minan kaman kana fasiqa?
أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون.
Amma allazina amanu wa amilu salihati.
أما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم جنات المأوى نزلا بما كانوا يعملون.
Afa man kana mu'minan kaman kana fasiqa, yanzu wanda ya rayuwa ta imani a duniya yana zama kamar wanda ya rayuwar fasikanci? La yastawuna, ba su zama daidai. Amma alladhina amanu wa amilu salihati, waɗanda suka yi imani suka yi aikin ƙwarai, falahum jannatul ma'wa, suna samun gidajen aljanna a matsayin makomarsu, nuzulan bima kanu ya'malun. Allah ka samu. Wa amma alladhina fasaqu fa ma'awahum an-nar.
وأما الذين فسقوا فمأواهم النار كلما أرادوا أن يخرجوا منها أعيدوا فيها وقيل لهم ذوقوا عذاب النار الذي كنتم به تكذبون.
Wa amma alladhina fasaqu, waɗanda ko suka yi fasikanci, fa ma'awahum an-nar, makomarsu ita ce wuta. Yadda Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa a cikin wannan hadisi, haka Allah ya faɗa a cikin ayar Alqur'ani, suratul Sajda: wa amma alladhina fasaqu fa ma'awahum an-nar. Fasikai makomarsu ita ce wutar jahannama. Ga yadda ko aka nuna wa manzon Allah, an tara mazinata an zuba su a wani rami, an kife wannan rami da wani abu da yake da siffar kai ka ce buzuzu, samansa a tsufe, ƙasansa da faɗi, ana babbaka mazinata a cikin wannan rami. Kullama aradu an yakhruju minha u'idu fiha.
Duk sa'ilin da suka yi nufin fita sai a mai da su. Wa qila lahum zuqu azaban nar allati kuntum bihi tukadzibun. Ana ce musu ku ɗanɗana azabar wuta wacce kuka kasance kuna ƙaryata ta. Wala nuziqannahum min al-azab al-adna.
ولنذيقنهم من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون.
Wala nuziqannahum min al-azab al-adna duna al-azab al-akbar. Kuma duk wanda ya sa fasikanci a gabansa, to akwai azaba ta kusa ta duniya kafin a kai wancan babban. Akwai azaba ta kusa wanda duk ya sanya zina a gabansa, babu shakka zai gamawa lafiya. In ji wane? In ji Allah maɗaukaki. Wala nuziqannahum min al'azab al-adna duna al'azab al-akbar la'allahum yarji'un. Sannan a kwanciyar kabari ga irin azabar da aka samu. Malamai suna cewa an sanya makarancin Alƙur'ani a sahun mazinata saboda bai yi aiki da karatunsa ba, ba wai don bai yi karatun ba, ba wai tilawa shi kaɗai laifinsa ba. Rashin tilawa ba shi yasa ake masa azaba ba, rashin aiki da abin da ya karanta shi ke sa a yi masa azaba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa sallam aka nuna mar irin azaba da ake masa a kwanciyarsa na kabari. Kar mu manta akwai hadisin da Sayyiduna Ali ya rawaito, yana cikin silsilatu sahiha, hadisi na 831. Sayyiduna Ali ya ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya ce atani Jibril, wata rana mala'ika Jibril ya zo gurina, fa qala, ya ce min ya Muhammad, ish ma shi'ta fa innaka mayyitun. Kai tsawon rayuwa da kake so, ko shekaru nawa za ka yi a duniya, ka dai kwanta sani cewa komai da yawa akwai ranar da za ka mutu. In ji mala'ika Jibril. Ish ma shi'ita fa innaka mayyitun. Ka yi walwalar da duk za ka yi, ka sani dai akwai ranar rabuwa da duniya. Wa ahbib man shi'ita fa innaka mufariquhu, kuma ka so wanda ka ga dama, ka ƙi wanda ka ga dama, duk inda ka kai ga son mutum akwai ranar rabuwa da shi. Mala'ika Jibril ya ce masa wa amal ma shi'ita, kai abin da ka ga dama, fa innaka mujzi'un bihi, don ku za a maka kai ya ci. Waɗannan maganganu da mala'ika yake gaya wa Annabi Muhammad, hakika yana darasi ne gare mu, domin duk abin da ake faɗa Annabi sallallahu alaihi wa sallam ba zan yi hakan ba, ishara ce ga mabiyansa. Sai mala'ika ya ce masa a ƙarshe wa alam, ka sani ya kai Muhammad, anna sharafal mu'min qiyamuhu bil layl. Darajar mumini shine ya miƙe cikin dare ya kama sallah. Wallahi idan mutum yana da imani bai sallah cikin dare, bai da daraja a wajen Allah maɗaukaki. Wa'alam anna sharafal mu'min qiyamuhu bil layl wa izzuhu istighna'uhu 'anil nas. Waya ta mutum kuwa shine ya nuna bai kwaɗayin abin da ke hannun jama'a. To idan kana tashi cikin dare ka yi nafila, to kana da daraja a wajen Allah maɗaukaki. Wannan yana kama da ayar da take suratul Zumar. Amman huwa qanitun ana al-layli sajidan wa qa'iman.
أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ إنما تذكر أولو الألباب.
Amman huwa qanitun, shin wanda ke tawali'u ya miƙe cikin dare yana ta nafila?
Ana al-laili sajidan wa qa'ima. In dare yayi zai tashi ya kama na fili. Shin wannan yana kama da wanda bai yin haka, in ji Allah Maɗaukaki? Yahzaru al-akhirah wa yarju rahmat rabbi, yana fatan ya samu gidan lahira, yana tsoron haɗuwansa da Allah a ranar tashin kiyama, yana fatan ya samu rahamar Allah Maɗaukaki. Sai ya ce kul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladina la ya'lamun? Shin waɗanda suke da ilimi, waɗanda suka san haka, suna zama daidai da waɗanda ba su sani ba? Inna ma yatazakkaru ulul albab, masu hankali kadai suke. Allah ka samu cikin su. Don haka babu shakka mutum ya tashi cikin dare yana ibada, wannan yana gwada cewa mutum ne wanda ke da daraja a wajen Allah Maɗaukaki. Annabi sallallahu alaihi wasallam an nuna masa azabar da ake wa mahaddacin Alƙur'ani, makarancin Alƙur'ani wanda bai ibada cikin dare, baya tashi cikin dare ya yi sallah da rana kuma bai aiki da karatunsa. Mala'ikun da suka ce, wallazi ra'aitahu fil nahari, sai kuma mutum na huɗu shine wanda ka gani yana cikin kogi, yana cikin kogi, kogin jini. Waɗannan da ka gani misali ne na akilun riba, masu cin riba. Ga wani a gefen kogin yana riƙe da dutse, idan wancan ya yi ƙoƙarin fita sai ya harbe shi da wannan dutsen ya mai da shi cikin wannan kogi. To azabar maciyin riba kenan da za a dinga masa har zuwa tashin kiyama. Wa shaykhu fi asli shajara, wannan dattijo da ka gani a gindin bishiya, Ibrahimu alaihi salam, ai Annabi Ibrahim. Allah ya nuna maka Annabi Ibrahim, wasu biyanu haulahu, yaran da ka gani suna kewaye da shi, auladun nasu su ne yaran mutane. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa kullu mawludin mata ala al-fitra, wanda duk aka haife shi yana jinjiri ya mutu, to yana tare da Annabi Ibrahim alaihi salam, wannan baya cikin kafirai. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan magana, aka ce ya Rasulullah, wa auladul mushrikina, su kuma yaran kafirai faɗin sun mutu suna kanana? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa auladul mushrikina, har su yaran kafirai idan sun mutu suna ƙanana, Allah Maɗaukaki ya yi kyautan su, bi ma'ana suna cikin waɗanda za su shiga gidan aljanna. Don haka Annabi Ibrahim ka gani, yara da suke kewaye da shi su ne yaran da suka mutu suna ƙanana. Wannan hadisin yana fassara makomar yaran kafirai, bi ma'ana suna tare da Annabi Ibrahim alaihi salam, amma ana hukunta su ne da makomarsu a ranar tashin kiyama, ba wai hukuncin su a nan duniya ba. Idan yaro na kafiri ya mutu, ana hukunta shi ne da addinin ubansa, saboda haka ba daidai ba ne musulmai su ce za mu je jana'izar wannan yaro. Ana hukunta shi a nan duniya da addinin mahaifinsa, amma a lahira yana tare da Annabi Ibrahim alaihi salam. Al-Hafiz al-Aini cikin Umdatul Qari bi sharh Sahih al-Bukhari, mujallad 24, shafi na 260, ya ce wa innama اختص إبراهيم عليه السلام بذلك لأنه أبو المسلمين. Me yasa Annabi Ibrahim ya samu wannan falala? Shi ne ake tattara yara da suka mutu kanana a gabansa daga cikin annabawan Allah. Me yasa aka keɓe shi da wannan falala? Al-Hafizul Aini ya ce saboda Annabi Ibrahim shine baban musulmai, inda Allah ya faɗa a suratul Hajj: Wajahidu Haqqa jihadi.
وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج، ملة أبيكم إبراهيم هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس. فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير.
Allah ya ce wa jahidu fillahi haqqa jihadi. Ku dage wajen tsaye da addinin Allah yanda ya cancanta a dage. Huwa tabaku. Annabi Allah maɗaukaki shi ya zaɓe ku ɗin nan, wa ma ja'ala alaikum fi dini min haraj. Sannan bai sanya muku wani kunci a cikin addinin ku ba. Allah shi ya zaɓe ku ya maishe ku musulmai, kuma bai sa muku wahala cikin addinin nan ba. Millata abikum Ibrahim. Tafarkin babanku Annabi Ibrahim. Kaga yadda Allah ya kira Annabi Ibrahim mahaifinmu, babanmu ne, abuna. Huwa sammakum almuslimina min qabl. Shi ya muku suna musulmai tun gabanin wato zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wa fi hadha liyakuna ar-rasulu alaykum shahidan alaykum wa takunu shuhada'a 'ala an-nas. Saboda Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya kasance mai shaida gare ku, ko kuma ku kasance masu shaida ga mutane. Fa aqimu salata, don haka ku riƙa tsaye da sallah. Wa atu zakata, ku riƙa ba da zakka. Wa aqsimu billah, ku riko da igiyar Allah maɗaukaki. Huwa maulakum, Allah shine majibincin ku. Fa ni'mal maula wa ni'mal nasir. Madalla da kasancewar Allah ne abin dogaro gare ku. Madalla da kasancewar Allah shi ke ba ku taimako. Wannan shi yasa Annabi Ibrahim aka ba shi wannan aiki, in ji al-Hafiz al. An ce huwa sammakum al-muslimina min qabl millata abikum Ibrahim. Waye Annabi Ibrahim? Allah ya ce babanku. To tunda an kira shi babanmu, wurinsa ake tara ƙananan yara da jinjirin da aka yi barinsa da yaron da ya taho da rai amma kafin ya balaga ya rasu. Waɗannan yara kaf suna wajen Annabi Ibrahim alaihi salam. Allah ya tara su sai ranar tashin kiyama za a sanya su a gidan aljanna, in ji Annabi Muhammad. Don haka yaran musulmai da yaran kafirai waɗanda suka mutu kafin su kai balaga ba su yi ƙwayo ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake dukkan su za su shiga aljanna. Wannan ita ce aqidar sunna, aqida mafi inganci. Ka duba ahkamu ahli zimma, littafin Ibn Qayyim al-Jawziyya, mujallad na biyu, shafi na 1110. Inna awlad al-kuffari fil janna, yaran kafirai suna shiga gidan aljanna tare da yaran musulmai, inji Annabi Muhammad. To wannan dattijo da ka gani a gindin bishiya, yara suna kewaye da shi, in ji mala'iku suka ce ai Annabi Ibrahim ne. Waɗannan yara da ka gani a kewaye da shi auladun nasu su ne yaran mutane da suka ringa mutuwa suna ƙanana. Yaron da ya mutu yana ƙarami sai a kai shi gaban Annabi Ibrahim. Wallazi yuqidu nara, wancan da ka gani yana kunna wuta, mutumin nan da ka gani mummuna, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ban taɓa ganin mutum da muni irinsa ba. Mala'iku suka ce Maliku, ai shi ne Maliku, kafirun nar, mai rikon wutar jahannama. Shi ne Allah ya ba shi kulawa da wuta kafin ranar tashin kiyama. Yana nan yana ta hura ta, Baya barin wannan wuta ta mutu. Wa darul ula allati dakhalta, suka ce gida na farko da ka shiga a tafiyar da muka yi ɗin nan, daru ammatil mu'minina, wannan shine gidan mu'minai baki ɗayan, ita ce ake kira jannatu adn, gidan aljanna inda kowa ke shiga. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam aka shiga wannan gidan da shi, ya ga wasu mutane, alqawmul ladina kanu fi shasrin minhum fi ahsani sura, waɗanda Annabi ya gan su rabin su yana da kyau, ɗaya rabin nasu yana da muni. Mala'iku suka ce fa innahum qaumun khalaqu amalan salihan wa akhara sayyi'a. Mutum ne musulmi mai imani, amma aikin sa ya zan hannun jimina, akwai na ci akwai na zubarwa, ya yi halin ƙwarai kuma ya yi halin banza. Don haka lokacin da ya mutu an taras yana da ayyukan lada kuma yana da ayyuka na zunubi. Waɗannan mutane a ranar tashin kiyama akwai wani kogi da Allah ya sa su fada. Idan sun shiga wannan kogi suna fita, Allah Maɗaukaki ya musu gafara kenan. Don haka duk wanda ya tafi lahira matuƙar yana da imani, musulmi ne, to ko da an masa azaba daga baya, aqidar sunna ita ce za a cece shi, makomarsa ita ce aljanna. Wa amma hadhihi dar fa daru shuhada. Amma wannan gida da ka gani gida ne na waɗanda suka yi mutuwar shahada. Ita ce take kamar kan bishiya. Mutanen suka ce wa ana Jibrilu, kuma ni da kake gani mala'ika Jibrilu ne, wa hadha Mika'il, wannan kuma Mika'il ne. Farfa ra'saka, daga kanka ya kai Muhammad. Farfa'tu ra'si, ina daga kaina, fa idza fawqi mithlu sahabi, sai na hangi wani gari guda kamar yana saman gajimare. Gari ne guda gashi nan a can sama a cikin hazo. Kana suka ce to za ka manziluka, kaga gidanka kenan yana sama can. Ka gan shi? Manzon Allah yake na gani. Da Annabi ce barakallahu fikum wa Allah ya muku albarka. Ta'ani fadkhulu manzili, sai ku ƙyale ni shiga gidan ko. Allah ya muku albarka, kun yi ƙoƙari. To ku bani shiga gidana. Kaza suka ce a tukuna. Shi yasa ba kawo shi kusa ba. Yana sama. Fa innahu baqiya laka umrun lam tastakmilu. Akwai sauran rayuwar, amma ana fada yanzu kam ba za mu bari ka shiga wannan gidan ba. Ba za ka shiga ba. Wannan shine mafarkin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya yi. Allah ya nuna masa wasu nau'ukan azaba da ake ma wasu mutane. Hakika labarin yana da tsawo, mun ma daddafe shi. Amma abin misali shi ne, daga cikin waɗanda Allah ya nuna wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam waɗanda ake musu azaba a kwanciyar kabarinsu akwai mai cin riba. Ibn Hajar al-Asqalani a cikin Fathul Bari, mujallar na 12, shafi na 465, da yake sharhin wannan hadisi. Ya kawo maganar wani malami da ake kiransa Ibn Hubaira, ya ce inna ma uqiba akhiru riba fi sabahatihi fi an-nahr al-ahmar. Me yasa aka yi ma mai cin riba hukuba, aka sanya shi yana wato fito a cikin kogin jini, wa ilqamuhu al-hijara, sannan yana ƙoƙarin fitowa ga wani mutum a bakin rafin yana ɗaukar dutse yana harbin da yana mai da shi wannan kogin? Me yasa aka siffanta maciyin riba da irin wannan nau'i na azaba? Ibn Hubaira, Allah ya ji kansa, ya ce li anna aslar riba yajri fi zahabi, domin asali a tarihi shi kuɗin ruwa, bi ma'ana riba, ana yin sa ne ta wajen mu'amala da zinari, wa zahabu ahmar, shi ko zinari launin sa jani. Don haka yasa aka kamanta launin wannan rafin da jan jini. Wa.
Wa amma ilqamul malak lahu hajar, lokacin da mala'ika ke jefa masa dutse, fa innahu isharatun ila annahu la yughni anhu shay'a. Wannan ishara ce da take nuna maka duk inda ka kai da ƙoƙarin cin riba a duniya ba za ka taɓa samun wadata ba. Wa kadhalika riba fa inna sahibahu yatakhayyalu anna malahu yasha. Mai cin riba gani yake kamar dukiyarsa tana karuwa. Wallahu min wara'ihi muhitun. Wa Allah ku ta baya kan yana ta ƙoƙarin lalata dukiyar, yana bata ta. Saboda haka bai yiwuwa mutumin da ya sanya dukiyar riba a gabansa ya samu wadata. Kullum ƙoƙari yake ya samu ɗaukaka, Allah yana mai da al'amarinsa baya. Akwai wani littafi na malamin da ake kiransa Hamidul Muflih, sunansa Al-Ma'asi wa Atharuha ala al-Fard wal Mujtami'. Wannan malami ya kawo misalai da aka bayar na mafarkin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da irin bayani da fassaranta ya waɗannan misalai. Yake cewa fajaza'u aklihim amwalin nasi bil batil, tunda masu cin riba suna cin dukiyar mutane ta hanyar ƙarya, annahum yaqumuna fi dhalika an-nahar as-sayyi. Shi yasa Allah ya sa musu wannan azaba a bayan mutuwarsu, su shiga wannan rafi na jini suna wanka. Wa yulqamuna hijara, a dinga jifan su da duwatsu, li'annahum qad shabi'u minhu fi dunya, ai sun riga sun koshi da wannan jinin a duniya. Jaza'an wifaqa, fa jaza'u min jinsil amal. Don haka Allah ya musu sakayya ne gwargwadon nau'in aikin da suka yi. Babu shakka wannan ishara ce da take nuna maka cewa riba yana cikin manyan zunubai waɗanda hakika suke kai mutum ga makoma mafi muni a ranar tashin kiyama.